Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ne muke samun labarin hatsarin Laila da suka yi a mota, wanda hakan ya sa sun jikkata da yawa, sun ji ciwo. Wanda har mutane da dama ma suke ɗora kan cewar a cikin hatsarin nasu wani ya rasa ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye dai, muna buƙatar in wannan shine karonka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shirye-shiryenmu. Kamar yadda muke sanar da ku ya hatsarin Laila, wacce take tsohuwar jaruma ce a cikin shirin fim ɗin Labarina, wacce ta sanu mutane da dama sun santa. Ta yi hatsarin mota ne suna tafiya da ita da ɗanta da kuma ƙanin mijinta, kamar yadda muke ji a shauran shafuka na sada zumunta. Wanda jama'a da dama na faɗin cewa hakan ya janyo mata buguwa da yawa a fuskarta, wanda inda wasu ma suke cewa ta rasa rabin fuskarta, ya samu matsala sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda da dama ma suna ƙirarin cewa a cikin wanda suka yi accident ɗin da shiya an samu wanda ya rasa ransa, su kuma na asibiti a kwance cikin mawuyacin hali, sun rasa rayukansu. Muna yi musu addu'a Allah ya sa wannan ta zama kafara a gare su, wanda kuma ya rasa ransa Allah ya ji kansa ya masa rahama, in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin fim ɗin Kannywood shiri ne wanda yake da mutane da dama a cikinsa, wanda abubuwa da dama suna samun su, ana yawan samun labarurrukansu, wanda suna taimakawa wasu ma kuma su ma a kansu suna taimakawa 'yan uwansu. To muna musu addu'a Allah ya ƙara musu haɗin kai, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka a gare su. Allah ya kawo mana alheri a dukkanin abin da muka sa gaba. Waɗanda kuma suke shiga cikin matsaltsalu a rayuwa, 'yan uwan musulmi, su ma Allah ya kare su, kuma wanda suka shiga Allah ya sa ka zama kafara a gare su. Allah ya kawo mana sauƙin wannan masifa ta rayuwa da muke ciki. Duka duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karonka na farko, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri namu. Muna godiya da sauraron mu. Sai anjima.